نسائمها الثمينة. بني قومي إلى القرآن هبوا، نعش أبدا قرونا آمنين، نعش أبدا قرونا آمنين.
Maskan Afirka TV 3 ko ina faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirin fatawa, shirin da kamar yadda aka saba yakan tattaro matsalolin da kuke neman ƙarin bayani akan su, sawan wanda suka shafi wato hukunce-hukunce na ibada ko hukunce-hukunce na mu'amala da zamantakewa, ko kuma sabbin matsaloli da ka iya faɗowa a cikin cinikayyarmu ta kasuwanci, jinyace-jinyacen mu a asibiti, wasu daga cikin abubuwa da suka shafi rayuwarmu ta yau da kullum. A duba wannan sabbin matsaloli, a yi kiyasi ko a yi ijtihadi domin duba musu hukuncin da ya dace da su. Shirin fatawa ne ya karɓi bakuncin babanmu, babban malaminmu, Sheikh Abdulwahab Abdullah, Imam al wal Jama'a. Malam, muna maka lale marhabin a cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kuma kamar yadda yake a bisa al'adar shirin, duk lokacin da Allah ya kawo wasu malam suka samu lekowa, mukan dan nemi su ware wasu mintuna domin yi mana jan hankali, musamman a irin waɗannan kwanakai, a waɗannan shekaru na ƙarshe, wanda a ƙasashenmu zai yi wuya a kwana a tashi a wuni baka ji an yi magana zidda rai, ta da mutane su koma 'yan gudun hijira da dai sauransu, abu da yake nuna cewa ran dan adam an rage masa kima da dai sauransu. Irin wannan jan hankali da su malam suke, alhamdulillahi, daidai gwargwado masu wa'azantuwa sukan wa'azantu, wasu lokuta har manya kan iya ɗaukan mataki, domin kuwa idan da abin yana rufe, to a irin wannan jan hankali abin yakan fito. Yau ma za mu buƙaci malai mana jan hankali akan wani maudu'i da zai amfane mu a wannan rayuwar tamu ta duniya da kuma lahira. Akan makalla, bismillah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فهو مهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.
Malam Umar, abin da magabata suka fice
Na'am.
suka samu yarda Allah da sunayensu yau shekara 1000 da shekara 400 da wanda ana kiransu kamar yau aka haife su.
Ƙwarai.
Ba wani abu ba ne.
Na'am malam.
Allah ya ce su yi su yi, Allah ya ce ba su bari su bari.
Na'am.
Shi ne gyarabawa da Allah ya masu. Wannan rayuwa Allah kan kawo gyarabawa.
Na'am.
Wannan harin da muke ciki a yanzu, shi mu kuma ga Allah. Dan adam ina daga cikin siffofin da yake kawo zaman lafiya, ka so mutane da alheri.
Na'am.
Mutum da yake so mutane da alheri, to shi ake kira mutum kirki. A ta arna suna son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
Manzo Allah daban ne, bi kad nazar. Allah ya ce a so shi, annabi ne, kuma ka so shi, ka so shi kanka da kasowa. In ka so shi zaka shiga aljanna, ka kishi wuta zaka. Wannan shara kenan. Mu'amala kawai bani adam, in kana mu'amala da manzo Allah zaka so shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wani sahabi ya ce, tun da na musulunta ban taba ganin manzo Allah ba, shi ya murmushi, shi wannan murmushi ya ishe ni.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Irin duk fitinan da su wasu sahabai kafin su musulunta, su Khalid bin Walid, da sauran Abdullahi ibn Amr ibn As, ba irin wahalar da ba su wahalar da manzo Allah sallallahu, amma da suka shiga musulunci, yadda manzo Allah ya karɓe su, suna ganin ma sun fi ma sahaban.
Ƙwarai tabbas.
Har wani ya jarraba ma, ina ce ina ganin da ya shiga musulunci ya zo mai share su Abubakar da sauransu. Har ya yi jara ya tambayi manzo Allah wa kafi so, don yana son manzo Allah ce shi ne.
Ƙwarai. Allahu akbar. Saboda yanda yake mu'amalan shi da
Ya manta abin da ya wuce.
sallallahu alaihi wasallam.
Mutum kirki shi ne manta abin da aka masa ya wuce. Ba irin fitinan da ba su masa ba. Sun zage shi a Makka, sun daki masa sahabai, sun fito da shi, sun masa ciwo, sun kashe masa faffa, an tsare shi shekara 3, ganye suke sha.
Sahabban da ya tura hijira Habasha an bi su, an ce a dawo da su.
An bi su. Waɗannan suka zo shekar su ya manta duk abin da suke masa, har suna tsammani ya fi son su fiye da sahaban.
Allahu akbar. Allahu.
Wannan shi ne mutum. Mu yanzu ni da kan wani abu ya shiga da ya ba ka kala bambare mun bari, amma yana na zuciya mu kullum ne wani abu ya hada ka dan wanka ya masu shi ka fada baki, amma zuciya na nan daram.
Zuci. Fali au fali ba haka ba ne.
Babu magana ce, kariya ce za a faɗa na baki don amma abu yana kuma babu shi a dawa, babu shi, kira shi ake, kuma wani abu ne so sa hasada.
Okay, na'am. Mm. Na'am.
Abin da kake ji dan wanka kan ne masa shi ke damuka, wannan kuma baka da maganin sa shi ke da mutane.
Mm. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Na'am.
Kaga
Na'am.
son mutane da alheri.
Mm.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ina ma mutane alheri har waye gari gidansa ba zai samu abin da zai ci ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Ba mutane alheri har gidansa abin da zai ci babu. Haka shi na bakar kokoya.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi zai alheri har waye gari abin da zai ci da iyalinsa babu.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Na'am.
Wannan shine rayuwa wanda Allah da manzansa suka koya ma bayan Allah.
Mm.
Aka wakalla sun mutane, sun al'umma da alheri, sun bani adam da alheri.
Na'am.
Wannan shine mutum kirki.
Na'am.
Shi sa shi na bakar
Radiyallahu anhu.
shi ya yi alheri har yana so in dai an ba mutum bishara, shi sai bishara don ya gaya masa.
Mm. Allahu akbar.
Kamar yanzu gobe za a baka yarinya wanda kake so,
Na'am. Mm.
baka taba ji ba, shi na bakar ya ji, to shi ce dan Allah kawai ne ya gaya maka wannan alheri, shi ya sayi wannan alheri don in fara shiga da farin ciki a zukatan.
Mm. A zuciyan. Allahu akbar, Allahu akbar.
Ma kara gane yaran?
Na gane malam, na gane.
Ina son abu da yake mu, ina son abu mai alheri.
Mm. Mm.
To in dai wannan alherin gaya maka zai faranta maka, to shi na baka neme ki, shi zai fara gaya man domin kai farin ciki, shi mai ji daji.
Shi zai fara faɗa maka. Radiyallahu anhu. Na'am. Mm.
Ba mu da yanzu nema muke mu bakanta ma yan uwanmu, mu zaga, mu ci mutunci juna, ya zagi da shi iyayensa da asalinsa.
Mm. Subhanallah. So.
Ba wannan ba ne.
Na'am.
Wata na
Na'am.
sai na bakar da sai na Umar da manzala sun zo da dare.
Mm.
Abdullahi Mas'ud na sallah a masallaci manzala cikin duhu, ina tilawa.
Na'am.
Shi bai san cewa waɗannan sahaban da manzala suna jinsa ba,
Mm.
bai sani ba, ina ta tilawa. Shi manzala ya gaya Bakar da Umar cewa wannan karatun da yake wannan dirin duk abin da ya roka shi Allah ya karba.
Allahu akbar.
Ya ce wannan tilawan da ya yabe shi, kuma ya ce dirin nan duk abin da Abdullahi Mas'ud ya roka shi Allah ya karba.
Allah. Na'am.
To a waye gari ba wanda ya bude kofa Abdullahi Mas'ud shi na Bakar.
Mm. Mm.
Ya ce jiya ka ji abin da aka faɗa, Allah ya sa jiya ka yi addu'a, gashi gashi gashi, wannan ya ishi Abdullahi bin Mas'ud.
Allahu akbar.
Abdullahi bin Mas'ud wada ne, Qurayshawa sun ɗauke shi ba komai ba ne.
Mm.
Yana daga cikin wanda yadda Qurayshawa za su musulunta sun ce manzan Allah ya kore su.
Kore su daga jikinsa. Mm. Allah ta'ala ya ce wala tadru lil ladina yad'una rabbahum bil ghadati. Na'am.
So ana ɗauke su ba an kowa ba ne.
Da annabi ya ce diga kafan nashi dan guntun dai nauyinsa.
Zai nauna a tashin kiyama mizana.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Allah ba ruwansa da wani jinjirin ko wani abu nan da wani ajamin wala wannan.
Allahu akbar. La yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum.
Ba shi na gaban Allah ba. Duban manzan shi na bakare ji ne kwankwasa kofa.
Na'am. Mm.
Igiya Abdullahi Mas'udu iji cewa jiya da Abubakar da Umar da manzana sun ji shi.
Na'am.
Farin ciki ishe shi.
Mm.
Haka shi na bakar yake yi da dukiyansa, yi da rayuwarsa, yi da hankalinsa, yi da imaninsa.
Radiyallahu anhu. Na'am. Na'am. Na'am.
To wata Ramadan aka makallawa shine mahal shahid.
Na'am. Mm.
Mutum zamana ya ƙoƙarin ya shiga da farin ciki kan zuciya mutane.
Na'am. Mm.
Wani na abin da zai sha ruwa babu.
Na'am.
Ka sa masa farin ciki mana.
Mm.
Wani rubuta masa magani.
Ƙwarai.
Wani na yana kwance. To shiga da farin ciki ko da kalma ce ta yi ba.
Farin ciki. Mm. Malam za a rubuta wa mutum kamar ladan sadaka kenan idan.
Kwarai ƙwarai aka kallawa ai Fiye da haka ma.
Allahu akbar.
Akan kallawa faranta wani ka faranta masa ya fi da abin da zaka bashi akan kallawa.
Ta yi ma ya ta maka addu'a da sauransu.
Eh, faranta ma mutum ai shi ke kawo ƙauna.
Na'am.
Me yasa sahabbai suke son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Za a zo ana nema abin duniya, abin da za a ci, ya bayar ba su da shi. Shi ce abshir, ku yi bishara, nan gaba zan baku. Babu shi ya zo zan baku.
Sallallahu alaihi wasallam. Na ya ba da har ya ƙare, kuma ya alƙawari in an samu zai ƙara musu.
Ya ba ya kare. Kuma ya an zo ya ce abshir, har yan kawai ya ce abshir, ya ce wani abshir kuma mun dai ba mu ba yan kawai.
Allah. Na'am. Wannan kuma da ya zanya ba su hadda wanda yake cewa man la yakhsha al-faqr ada'uhu.
Eh kwai ba shi da kuma gida da kora kuma idan ba mutum ɗaya
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
wanda sun kishi, sun kiyayensa, sun ki jininsa, sun je sun kashe faffansa a Makka ya Madina.
Na'am.
Ya zo fato Makka sun tare shi za su kashe shi. Duk Allah na jihar shi. Sun bi shi Hunain. Suna cewa sai ya kare farko da aka gamza yaki. Sha Allah ya ce wannan yaki ya fi karfinka, doki kasa zuba fuskansu.
Wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah. Na'am.
Aka ci nasara ga dukiya. Shi doki da kuma dai wanda dai suka fita da shi a kasan, wanda dai suka je suka kashe faffansa, wanda suke zaginsa, ba mutum rakumi dare.
Bil mu'minina ra'ufur rahim. Sallallahu alaihi wasallam.
Me suka ce da shi? To wannan zuciyar ne bam da shi.
Na so mutane alheri.
So ka so mutane da alheri. Yanzu wannan kidnapping da ake yi, har yanzu ana fada cewa wanda aka kama su a cikin gidajen nan suna jeji. Shin waɗannan abin da suke haka, in sun karɓo da kuɗi ina za su kai shi? A cikin wannan wata Ramadan, dan wanka ka ce ba da miliyan 100, ba da miliyan 50, ka kai shi na ba ka bar mu huta duniyan nan. Wani daji za ka ji kai dan waƙa cikin wannan wata Ramadan?
Kuma malam abin yana zama bil aksi, wanda ya saka farin ciki a ran mumini a bashi lada, wanda ya saka bakin ciki a ran mumini kuma shi sakamako zai samu zunubi.
Eh, a ba shi lada. Eh, azaba ce. Eh, azaba ce aka roƙa Allah, azaba ce, azaba ce.
To kaga wannan malam bakin cikin su sa a ran wanda suka kama, a danginsa, a al'umman gari, su mai da mutane cikin halin firgici.
Malam karman tashi barkan wallahi billahi lazim, Malam Umar karbuta kaje ko ba ma da rai wanda suke wannan ba su kare lafiya ba.
Na'am malam. Na'am.
Duk wanda suke karɓi wannan kuɗin kowa ya tattare da su, su da samu suwa su zo su gina gidaje su more da iyalila ko kawai suke lokaci ne.
Na'am.
Allah ba zalimi ba ne malam.
Ithnan yu'ajjiluhum Allah fi dunya.
Ai ba zai ba, Allah ba za ta kaka jama'a
Na'am, al-baghi wal uquq. Subhanallah.
Ramadan su yi tuba su daina,
Na'am malam.
su sa ma musulmi a farin ciki, su daina tada hankali musulmi a cikin wannan wata mai albarka, su yi tuba.
Na'am.
Wanda suka kama suke su musulmi ne.
To malam wata hanyar neman abincin kuma Allah zai sake wadata su min fadlihi.
Hanya ci abinci a karkan lawo, ai ba da wannan hanyar ba ne.
Na'am malam. Gaskiya ne.
Hanyar ci abinci ba shi an cuce wani ba, ba shi an cuce wani ba a karkan lawo.
Na'am.
Hanyar ci abinci ba da wannan hanyar ba, ba yadda za a yi ka cuce wani ka ci abinci ka ji daɗi a rayuwa, ba zai yi ba,
Na'am.
ba zai yi ba a karkan lawo, ba zai yi ba, ba zai yi ba.
Subhanallah. Subhanallah.
Shi sa Fudail yake cewa ba na son dinka sabon kaya, ni ban da iko da zan dinka ma makocina,
Na'am. Allahu akbar.
don na saka kaya sabon kayan ga makocina ba shi da shi, ba na iya saka nawa.
Fudail bin Iyad kenan.
Eh, ya za a yi sa kayan kirki ga makocina ba shi da shi?
Wai.
Mala rayuwar nan fa da ake wasa da shi,
Na'am.
duk yadda kake gan turawa suna magana yancin dan adam ne, shi mutum da ya gyarci Qur'ani, ya gyarci annabi Muhammad, ya gyarci sahabai, to san da faɗa abin da ya gani dama ba abin da jini mu ya bari.
Gaskiya ne sosai. Na'am.
Kuma Allah mai ce mu ba mu yi mafaratna menene, eh, ba mu saka ci ban bari komai ba ciki, komai a ciki yake, shi da wanda baya fahimta.
Fil kitabi min shay. Shi wala qad karramna bani adama, ba a ware an ce iya musulmi kadai ba, a karramna bani adam.
Iya musulmi kawai ba, bani adam don ya shafi bani adam wani ginsiya.
Na'am. Allahu akbar. Allahu akbar.
Kawai kallon har da muke ciki mun yi ƙoƙarin mu gan cewa marayu da uwayen marayu ba ce da su ba, mu gan cewa sun samu karatun aji ne, sun karanta abu na wannan Ramadan.
Na'am malam. Na'am malam.
Mu yi fursa mu bincika makota da dangi har da suke cikin mu tausaya masu, zai mana amfana rayuwa.
Na'am. Allah ya saka da alheri. Na'am.
Allah wallahi Allah zai tausaya mana, Allah ba zai bar mu ba.
Na'am.
Amma mu mu ci mu sha da 'ya'yanmu, 'ya'yan wasu abin da za su sha ranar iji, abin da za su ci ko abin da ba zai yi ba.
A karkallahu na zauna yanzu a ofis na, wallahi malam, kana gani kana jin kuka, musamman mata zaka sha mamaki. Da su ba mun kana gani ce mata ko da wasu nasu ya wuce hankali.
Mm.
Za ka masu yawace yawace duk mata ne, an mutu an bar masu da 'ya'ya ko an sake su an ba su da 'ya'ya.
Sarki. Sarki.
Waɗannan za ga ko ta yana lokacin sako za ga mata ne ko da sun wuce gona da iri. Gari ne ke buƙata sare iyayen mu sarakuna da masu kuɗi su yi sare ya a gan cewa matan da aka burko aka sake su halin da ake ciki a bincika a gani.
Mm. Na'am. Gaskiya ne.
Ya wanda ba zai yi ba, wannan rayuwa ba zai yi ba, ba zai yi ba mana Umar.
Na'am. Gaskiya ne.
Muna fata Allah ya samu cika da imani.
Amin ya rabbal alamin.
Kuma wannan kana ta Afirka yabon da suka samu na wajen musabakan duniya na Afirka, Tanzania, Allah ya kara ɗaukaka Afirka TV.
Allah na'am. Na'am. Tanzania da aka. Amin ya rabbal alamin.
Kuma mun gaya yan wa Afirka TV wakafi ne, al'umma suka kafa.
Mm. Na'am.
Muna nan muna buƙata ofis, muna da ofis, muna buƙata abubuwa da za a cika ofis da kuma ci gaba da aiki yi. Yanzu ta zama na Afirka, ta zama na ɗayar Najeriya.
Na'am.
To saboda haka a shirye muke, kar mu zama manzala sallace wala ya zaru kanmu ya ta'akharu na ta yi akhir Allah.
Mm.
Duk waje alheri shiga mu ne a makara, duk alheri mu ne a makara. Wallahi duk wanda alheri ke makara, wallahi lahira ba shi ya makara. Eh wallahi.
Malam, fahimtar da wasu mutane suke ai Larabawa da farin fata su suke son.
Eh ai to ai wannan ba daidai ba ne.
Subhanallah.
Balarabe yana ce wallahi malam na gaya maka da na je duba jikina misali na wuce sojiya wannan wata ɗaya da ya wuce.
Mm. Na'am malam.
Mutum ne mai kuɗi ya rasa yadda zai yi ya ji daɗi sa farin ciki kan mutane Madina.
Mm.
Wallahi kufan ban da ake tura mutum ringa biyansa. In za ka shiga ban da ake ce zo akwai walima, zo ka ci abinci walima, ba ce sadaka.
Mm.
Suna ƙofar masallaci kullum kowane hamsa salawatin nan zo ga abinci walima.
Mm. Na'am.
Su sa farin ciki kan mutane a zuciya mutane.
A zuciyar mutane. Mm.
To mu kula da halin da muke ciki, mara lafiya da wanda suka ciki wani hali, mu san yadda za mu yi.
Na'am malam. Na'am. Allah ya saka da alheri.
Allah ya sa mu cika da imani.
Amin ya rabbal alamin. Allah ya saka muku da alheri. Tambayar farko da za mu buɗe shirin da ita kafin mu fara amsa wayoyi, wannan bawan Allah ke cewa assalamu alaikum. Ina muku fatan alheri da fatan an sha ruwa lafiya. Tambaya ta ita ce malam, menene da ladubban yin itikafi kuma da yaushe ake so mutum ya shiga shi ita wannan ibada ta itikafi? Yana maganar kwanakai, amma ina ganin kawai a dunkule za mu yi magana akan tunda an doshi wannan 10 na ƙarshe.
Cikafi insha Allah sauran kwanaki za mu yi cikafi da farana da ke ciki, kuma muna kwadaita da matasa da maza da mata su kimsa shiga cikafin nan.
Na'am. Na'am.
Ibada ce mai girma wanda an halatta shi da maza da mata a yi shi don a fuskanci Allah.
Na'am.
Za mu zo da kurakuren da ake ba dace ba, za mu yi magana kansa.
Na'am.
Ba ma so mu yi kafin don akwai dan kwana 5 haka ko kwana 4.
Na'am.
Na
Na'am. Wannan mai tambaya take cewa assalamu alaikum, da fatan malam yana ya wuni lafiya. Malam, mama ta ce mai shekara 69 ta sha azumin bara don rashin lahiya. To wannan azumi na bana Allah ya ba ta lafiya. To don Allah malam, ya za ta rama azumin na bara? Na gode. Usman daga Niamey, Nijar.
ta da shekara nawa?
69, 70 ba ɗaya.
To za ta iya, in za ta iya rama ta rama, ta iya rama shekaru ya kai.
Allahu akbar. Na'am.
Ta ringa rama ɗaya ɗaya, ta ringa rama ɗaya ɗaya, ba komai, ba shi ta yi ciyarwa ba, tunda tana da iko yin har yanzu.
Na'am. Na'am. Allah ya saka. Na'am. Allah ya saka da alheri. Yau masu kallo, insha Allah lokaci yayi da za mu buɗe muku lamba waya domin shigowa koyi tambayoyin ku baka da baka. Ladabin shigo wanda shine duk lokacin da mutum ya yi sa'awai ta shigo shirin kai tsaye sai ya rage sautin akwatin talabijin ɗinsa ya ji mu ta waya. Shi yasa ba daga mutum ya fara tambaya malai yake bashi amsa ba, sai ka gama tambayar ka tsab an rubuta, daga baya ka samu ka ƙara sautin akwatin talabijin ɗinka sai malam ya baka amsa. Da fatan za a kiyaye haka. Lambar da ake shigowa cikin shirin dai ita ce lambar da kuka saba shigowa da ita dukkanin shirye-shiryenmu na kai tsaye, kamar yadda ake fidda muku ita a gaban akwatin talabijin, sai a ɗauka a kirawo, sai mun ji daga gare ku. Lamba ita ce 09028888835. Ga wanda za su kira daga ƙasar waje kuma sai su ƙara zamanto 002349022888835. To sai mun ji daga gare ku. Malam mai tambaya ta gaba ke cewa assalamu alaikum, Malam, dan Allah mijina ne baya son zuwa sallar asuba da kuma la'asar. In na mai magana baya so, dan Allah malam ya zan yi?
La ilaha illa Muhammad Rasul. Sallah asuba ta wannan siffa nifaka ne.
Asuba da kuma la'asar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya gara ya tuba. Ba sallan da yake ma munafiki nauyi kamar waɗannan sallolin.
Subhanallah. Na'am.
Ya yi har tara. Sallah asuba da sallah lasar haɗe ne mutum da mumini ringa jin nauyi baya zuwan su.
Na'am. Na'am.
Ya yi tuba kuma ya fito cikin wannan siffa munafinci.
Na'am. To in muka amsa muka da malam sai mu ji wane dabaru ya kamata ta bi ita matan don jawo hankalinsa.
To,
Assalamu alaikum, barka da zuwa filin fatawa na Africa TV.
Assalamu alaikum.
Malam Salisu Ayuba, alaikum assalam, barka dai.
So tambaya na shine nake so a tambaya mu malam, menene hukuncin mutum ya hana matarsa zuwa sallar tahajjud?
Na'am.
Ya halatta ne ko kuma bai halatta ba?
To za ka ji ƙarin bayanin da malam zai yi. Aha. To yayi mun ga akwai wata tambayar? Akwai wata tambayar? Ok, to ina jin ya sauka. Ya sauka. To ƴan uwa masu kallo, kamar yadda muke faɗa shi a ladubban shigowa wannan shiri, idan mutum ya shigo ya yi ƙoƙarin rage sautin akwatin talabijin ji mu ta waya.
yaro na ya ba shi karatu. Yaro na ce.
Yanzu wayar Malam Salisu mun ji shi a raɗau. Za mu amsa wannan tambaya tashi, amma kafin nan sai mun yi ƙarin bayani akan tambayar da muka bari. Malam, ka ja mishi kunne ya ji. So ga matan da suka samu maza masu irin wannan matsala ko mazan da suka samu mata masu irin wannan matsalar, wani dubaru ya kamata su yi wajen yi musu wa'azi?
Malam Umar, abin da zaka sha mamaki, kaga duk tambayan nan zaka ta da matan da suke damuwa.
Na'am. Tabbas.
A cikin mazajin su ba sa sallah.
Kwarai.
To ba mutuncin da kai wannan a ce mace ta damu ba zancen abin duniya ba, zancen sallah. To wannan matan su ne mata na gari, masu gadina na Aisha, masu gadina na Fatima, Allah ya masa albarka.
Allahu akbar. Allahu akbar. Amin ya rabbal alamin.
Amma duk da haka ta bi sannu.
Kar ta gaji.
So sun irin waɗannan wanda ba ruwansu da Allah jini na suna da fajira, suna da abokanai mara tunani kuma da kasara da kin wuya. To ta biyo hanyar da zai ringa jawo hankalinsa kadan kadan, ko abokanansa ko mutanen da kirki a jawo hankalinsa. Amma haka wuta zai ta yi, zai shafi aurensu, amma kuma bai yi ba a rabu da shi.
Gaskiya ne. Na'am. Na'am, Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri.
Da bai yi ba a rabu da shi, ba alheri tattare da shi.
Na'am. To malam, bari mu sake, na'am, bari mu sake komawa kan layi. Assalamu alaikum, barka da zuwa filin fatawa.
Wa alaikum salam.
Na'am, sunan Al-Aswad na karanta daidai?
Alhassan Sami naka.
To bismillah, bismillah.
Dama kawai fatan alkhairi ne wa malam barka da ƙoƙari, Allah ya kara wa rayuwa albarka.
Amin ya rabbal alamin.
Amin malam, amin, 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 amin malam.
Amin. Sami naka ta Kaduna ko ta Kebbi?
Sami, daidai ne.
To ina jin mu ta waya za a daɗe bai ji mu ba.
Ta Kaduna, ta Kaduna.
To muna godiya sosai. Allah ya ba da lada.
Yawa, ta Kaduna.
Mun gode, mun gode sosai.
Yawa, ta Kaduna.
Na'am. To yayin insha Allah. To ana iya sauke mana lambar wannan wayar Malam Al-Aswad. A malam, sai mu dawo cikin tambayoyinmu da suka zo. Mai tambaya ta farko yake cewa malam ya samu ga mutum ko yana halatta ga mutum ya hana matar shi fita sallar tahajjudi?
Ba shi da dalili.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu ce la tamna, la tamna ima Allah fi masajidillah.
Na tamna wa ima Allah masajid. Na'am.
Ba wani dalili.
Na'am.
Inda kana da kishi ba kai Allah da manzansa ba. Babu.
Na'am.
Allah yana da kishi fiye da manzansa ina da kishi fiye da bayan Allah. Na Aisha tana cikin kaniyanta tana fita sallah. Kuma lokacin munafiki ba su ƙyale su ba, in za ka kabara ce Allah akbar ta kallo mata. Shi sa manzo Allah ce sharrin suhuhun maza suna wanda ke bi mata. Amma duk da aka ba hana su ba.
Na'am. Na'am malam.
Saboda namiji ba shi da dalili hana matansa zuwa sallah.
Na'am. Na'am, to za mu dawo kan wannan matsala malam.
Ba shi wani dalili a kai.
Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV Malam Abdulrahman.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, barka da zuwa filin fatawa Malam Abdulrahman.
Yawa, barka da ya karatu ya malam.
Alhamdulillah, malam yana cikin ƙoshin lafiya, alhamdulillah.
Barka da malam, an sha ruwa lafiya.
Alhamdulillah, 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 alhamdulillah.
Yawa, sannu, ina ma malam barka da shan ruwa, ina muku fatan alkhairi Allah.
Na'am. Allah yana amsawa, mu ma kuma
Amin, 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 amin.
Allah ya ƙara ilimi da
mun gode.
Amin.
kaifin basira.
Amin, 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 amin.
Amin, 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 amin. Amin ya rabbal alamin. Mun gode.
Na kira ne da malam fatan alkhairi dama da jin daɗin wannan shiri da kuke mana.
To.
Na daɗe ina neman namba Ban samu ba shi.
Allah sarki, Allah sarki. Daga Jigawa ne ko daga Katsina?
Daga Funtuwa nake.
To malam Funtuwa, Allah Allah.
Funtuwa, jihar Katsina. Ah, to yayi. To muna godiya sosai. Mun gode.
Mutane Funtuwa, Allah ya mako kariya. Na ji ana ta ware da ku da kidnapping yanzu. Allah ya mako kariya, Allah ya kiyaye da Katsina baki ɗaya da sauran wurare.
Amin. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin.
Na'am.
Mun gode da addu'a malam, mun gode da addu'a. Malam, har yanzu batun masu zuwa sallah, za a iya cewa malam a wa'annan lokutan ma masallatan an samu masu yalwa da ma sun fi na da, la'alla ma inda matan za su tsaya ba lalle ba ne sahun mazan ma ya kawo da dai.
Wai me an yi ban an yi lokaci manzo Allah.
Na'am.
Ah, kana kishi ka kai manzo Allah ne?
To shikenan ma ya isa mutum hujja.
Sau ne fa malam sallallahu alaihi wasallam. Munafikai fa kallon mata suke fa.
Subhanallah.
Na Aisha lokaci tana ganiyan ta fa, tana shekara 10 fa. Bai ce a bari ba.
Na'am.
To don mutum zai ce a bari sa da wace magana zai fara? Ta abin da zai fara yin shi.
Na'am.
Kuma manzo Allah ce kar hana su.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To don mutum zai zo wani magana yanzu abu?
Na'am.
Munafikai ne fa. Sallah suke Allah akbar kalli mata. Lokacin da Aisha ba ta wuce shekara 10 ba.
Na'am.
Amma shari'a hana kar hana mata zuwa sallah.
Na'am. Gaskiya ne.
Don mutum zai ce ya hana matarsa sallah saboda me?
Na'am.
Don zai hana su? Shi dan ga an gan wani abun da ba yanda za a yi wata masallacin take zuwa ba, ta yi wani fitina wani abu daban, amma tana zuwa sallanta. Wannan rayuwar da ake cikin bala'i a hana ta kar ta zo saboda me?
Na'am. Gara ma ta zo ta roƙi Allah a samu sauƙi.
Ta kai wani dalili in ga kana gan cewa mata maza suna tare su ga munafiki a cikin sallah masallacin manzo Allah masu ke.
Na'am. Na'am.
Ai.
Allah ya saka da alheri malam. Allah ya saka. Assalamu alaikum warahmatullahi malam Maryam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da fata an sha ruwa lafiya a Kara ko kuma shi.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Ina wuni?
Lafiya kalau malama Maryam.
Na gaida malam.
Allah na amsawa.
Allah ya saka miki da alheri.
Amin amin.
Amin ya rabbal alamin. Amin ya
Yau na kai shekara kenan in dai ina bugawa ina zai ban samu shi da yau.
Allah sarki.
Allahu akbar.
Allah sarki. So malama Maryam.
Muna gaida malam, Allah ya saka mishi da alheri, muna jin daɗin gargaɗi da yake muna.
To malama. Amin amin. To mun gode.
Ubangiji Allah ya ja kwanan shi, Allah ya ja zamanin shi, Allah ya
Amin.
Amin amin.
Ƙara lafiya.
bar muna shi.
Amin malama, kai malama maki albarka ne, maki albarka ne, bar mu tare.
Amin ya rabbal alamin. Mun gode, mun gode sosai, mun gode sosai.
Amin, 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 amin.
Ghana wani gari?
Mun gode.
Ya koyi Ghana,
Na'am.
Ghana, Ghana.
To alhamdulillah. Ghana wani gari a ciki?
Ghana daga saka jihar kasuwan Garba.
To yayi yayi yayi.
Ok, kasuwan to yayi. Mun gode sosai. Akwai tambaya da zaki ma malam?
Eh, to, akwai tambaya da nake son yi.
To bismillah, to bismillah malama Maryam.
Yan kuri tambaya na da nake son yi shine ba. Ina duba inda na yi na cire zakka na yin ba kanwata ko don na gan kar ba ta da ƙarfi haka tana neman taimako.
Ƙarfi.
Shi ne na cire zakka na ci na yin ba ta. Ina da wani abu mai kuma kara mata shi kai ko dai ya abin yake.
To insha Allah zaki ji ƙarin bayanin da malam zai yi.
Da kyau.
Insha Allah.
To na ji na Allah ya saka da alheri, Allah mai da malam gida lafiya.
Amin ya rabbal alamin. Muna godiya sosai malama Maryam. Allah ya ba da ilimi mai albarka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh. Na'am, na'am. A to malam, kusan in ce matsalar da muka tattauna kafin waya ta shigo mun kammala tattauna ta, sai kuma wannan
Abin da mutum zai dawa cewa ina ji mata sun je maza akwai a masallacin. To masallaci ne fiye masallaci shine fiye masallaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fiye liman shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fiye sahu suna Abubakar da Umar. Duk da haka ana sallah mata suna bayan munafiki suna kallon su. Allah bai hana kar su ji ba. Allah bai ce domin ne mata za su zo masallaci.
Na'am.
Saboda la tamna ima Allah fi masajid Allah. Yanzu bukatu yayi yawa.
Bismillah, na'am.
Mata wasu ba su iya sallan ba. Zuwa haka samu nutsuwa. Su je su yi sallah samu nutsuwa. Ba abin da yake shirya da mutum kamar sallah. Shi da ita mace dai wata ne take fitina ba ta zuwa, tana zuwa ya wanda ka hanta, amma dai ta je masallaci ƙyale ta.
Gaskiya ne. Na'am.
Ya fi ta zauna gida tana kallon talabijin.
Gaskiya ne.
Tana kallon wani talabijin ana kira Arewa.
Na'am.
An ga duba waya a ba abin da ake a rushe gidanka baki da.
Na'am malam.
Wanda ba daidai ba.
Na'am malam. Allah ya saka muku da alheri.
Na'am.
To bari mu sake koma kan layi, muna da waya. Malam Bashir, barka da shigowa shirin fatawa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, yana a fatan an sha ruwa lafiya.
Lafiya kalau alhamdulillah.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Malam, muna ma malam fatan alkhairi.
Malam yana amsawa, malam yana amsawa.
Yawwa, sannan malam ina da wani tambaya guda ɗaya.
Eh.
Na'am, bismillah, ya tambaya.
Akwai wani wanda na san shi a unguwarmu. So
Kasance zai yi aure, kuma da ya tashi yin auren nan aka yi auren nan da ciki.
Da kiɗi?
To kuma aka yi auren da ciki.
Na'am.
Kuma sai ya kasance har yanzu suna tare da matar. To shi ne nake so in ji malam ya matsayin wannan auren nasu yake. Suna da 'ya'ya kuma da yawa.
Shi ya mata ciki ne?
Eh, shi ya mata. Dan ya ansa cewa idan dai shi ya mata.
Na'am.
Kuma suka yi aure har yanzu kuma suna nan a tare har sun samu zuri'a.
To insha Allah za ka ji ƙarin bayanin da malam zai yi.
To da fatan malam zai koma gida lafiya, muna mai fatan alkhairi, muna jin daɗin wannan shiri. Allah ya saka da alheri.
To amin ya rabbal alamin. Muna godiya sosai.
Yawa, masha Allah.
To ya mun gode sosai. Alhamdulillah. A malam, sai tambayar malama Maryam daga ƙasar Ghana take cewa za ta iya cire zakka ta baiwa ƙanwata domin ta fahimci wannan ƙanwata ta mabuƙaciya ce, sannan za ta iya ware wani abu na kyauta ko sadaka a dukiyarta ta bata.
Ai wannan shi na abin da Allah yake so.
Allahu akbar.
Wannan ta hada lada biyu, lada zumunci da lada kuma sadaka.
Na'am.
Tunda ta cancanta ba ta sadaka ta ba ta, saboda Allah ya ware wanda za a bara, tunda ta cancanta ba ta, kuma ta ba ta ta yi zumunci kuma ta yi lada, musamman ta kara mata wani abun da zai yi kula da ita.
Na'am. Allahu akbar. Allah.
Wannan shi ne abin da aka fi so ta yi, wannan shi ne daidai.
Na'am malam. Allah ya saka.
Wanda cikin su ɗaya ko uba ɗaya ba uwa ɗaya ba kowa ɗaya ba uba ɗaya ba, duk abin da ya shafi dangi za a iya ba su zakka.
Zakka. Na'am.
Ƴaƴan da ka afar ba za a ba su ba.
Na'am. To Allah ya saka da alheri.
Da iyaye.
Na'am. Na'am. Allah ya saka. To malam, kamar 'ya'ya mata da sukan yi aure su tafi gidan mazaje wani waje daban.
Ita ƴaƴanta kenan ba dama ta tun da arzikin nata ne, amma ƴaƴan ƴan wanta da ƴan wanta duk za a iya ba su zakka.
Na'am. Kar ta ba su. Na'am. Na'am malam. Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum, barka da zuwa filin Fatawa na Africa TV.
Barka da.
Malam Yahaya daga wani gari?
Yahaya ne daga Maiduguri.
To bismillah Malam Yahaya.
To, ina wa malam fatan alheri.
Malam yana amsawa.
Masha Allah.
Na'am.
Wato ina tambaya na shine idan ana sallah imam ɗin ba mu ba ma iya jin imam ɗin da speaker da ke mic ɗin, speaker yana da matsala, mu ba ma iya jin shi.
Na'am.
Idan ya karanta Fatiha, idan aka zo ana amin, mu ba muna nesa ba ma ji.
Na'am.
To sai dai mu ji amin din na sauran mamu din. Mu da muke nesa za mu amsa wannan amin din za mu yi ne, ko kuwa in ba mu ji imam din ba mu ba za mu ce wannan amin din ba?
To insha Allah za ka ji.
Da ke ba ma jin karatunsa.
Akwai wata tambaya? Na gane, na gane. To akwai wata tambaya Malam Yahaya ko ita kenan?
A ba wata tambaya, dai ina muku fatan alheri.
To mun gode sosai. Allah ya saka da alheri, mun gode sosai. Na malam, sai tambayar Malam Bashari da yake cewa akwai wanda suka yi aure da ciki kuma shi mijin ya amsa cewa cikin nashi ne. Yanzu auren ya girma kamar har an fara samun zuri'a. Shi ne shi yake tambayan ya hukuncin auren.
Ko ba shi ya mata cikin ba, da an daura aure, aure ta dauru.
Na'am.
Wannan shi ne rajin kawai. Zina, cikin zina baya hana daura aure.
Na'am. Na'am.
Maza ba nan malikiya suka hada zina da daura aure, idda zina
Na'am.
da idda na kirki. Mana iddan da aka hana yin aure a ciki shine idda takaba da saki.
Na'am.
Su shara suka sani.
Na'am.
Mace an sake ta saki ɗaya saki biyu tana takaba, tana idda, ba da maka aure ta.
Na'am.
Haka ne.
Mijinta ya rasu.
Eh, a wanda aka sake ta ne
Wanda aka saki tana idda.
ta biyu, saki uku ma ba dama shi ta gama.
Na'am. Saki ɗaya, saki biyu. Na'am.
Haka ne mace da miji ya mutu, na fatan gane,
Na'am malam.
ba dama ka aure ta shi ta gama. To amma mace da ta zina ko mace kuyangar da aka kama ta a fagen yaki, ba hana mallaka ba, saduwa na aka hana. Lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za a je fagen yaki a samu mata wanda suke ƙarƙashin aure suna da ciki, an zo sha raba masu habai. Abin da aka hana kar ka saddaita shi ta haihu, cikin ba nasa ba ne, mallakan ina nan, mallaka cewa mallake ta ina na tun da auren da suke da shi na can faski ne.
Na'am.
Da suka yi da kafirai. An ji fagen yaki, an kama su, an ribance su, an zo an raba su da arnan. To amma su musulmi ya za su yi? Za a mallaka masu. Abin da aka hana shi ne kasa da su.
Na'am.
Zina kiyasa aka yi cewa ba za a yi idda ba, ba za a yi mace ba za a aure ta ba shi ta istibra'i.
Na'am. Istibra'i ƙwarai.
Istibra'i ki kiyasi ne, jini ɗaya ne.
Na'am. Kuma jini ɗaya ne rafi.
To shi ba istibra'i shan kama mutum an masa haddi, malamai suke so ta istibra'i ɗaya. Amma in ba istibra'i ba an daura auren,
Auren yayi.
auren ta dauru shi dai a istibra'i kafin a sadde ta. Malikiya su ne suka ce kana daura aure mace ta yi zina shi ta istibra'i ko tana ciki ta haihu. Fine, mace ne ta yi zina shi ciki ya bayana aka sai musu haji, to kana daura aure ta haihu, wannan an hana wannan ne. Amma shin an daura auren bai dauru ba ne? Saboda wannan daura auren mallaka ne, kuma ba da yadda ce bai mallaka ba.
Na'am.
Abin da aka shi ne saduwa. Kuma addini ya zo ne kare mutunci mutane.
Gaskiya ne.
Yayin da ya yi zina da ita ya samu ciki ya ce shi ya yi, ba za a ci auren bai yi ba. An taɓa yi wannan irin fatawa nan malaman na haka a nan.
Na'am. Wayyo.
Mace ce lokacin da za a kai ta wajen mijinta, ka san yaran mata shi su je su gaida tsohon saurayinta, shi ya yi amfani da ta ranar da za a wanke ta.
Tsofan saurayi. Subhanallah.
To har sun zo ta aure, miji ya sadde ta, sauran ya sadde ta a daren da za a kai ta wajen miji, ta je salama da shi. To daga bayan haihu yara sun kai 8. Ta ji irin wannan wazi na yan rajiyon nan cewa da mace da ta yi zina kaza kaza, shi imani ya ɗauke ta, shi ta ji ta gaya miji.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shi miji ya ce da ita da 'ya'yan baki da 'ya'yan zina ne suna nan a nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Saboda ba dalili zaka fada ilimi baka da wani dalili ka zuba da mutunci mutane. Kaddara an yi auren suna da 'ya'ya 3 4, shi a gaya mijin cewa an taba yin zina. Shi miji abin da zai ɗauka duk 'ya'yan ma 'ya'yan zina ne.
raji'un.
Kagan addini an zo na sitarta abin nan. Ba dalilin zai ce mace tana cikin ta yi zina istibra'in ba ta yi ba, daura auren wuri ba ta dauru ba, shi da ba za a sadde ta ba ne. Wani kauli na malikiya ne kuma ba shi ne rage kauli ba.
Na'am.
Saboda ka aure na nan, kar su gaya kowa, a daina yada wannan aure na nan daram, ba su daina gaya mutane wannan zancen.
Na'am. Allah ya saka da alheri.
Na fata an gane. Kuma yaron da aka sami ciki ta ci gado yaronsa ne, a jinjina masa
Na'am. Na'am. A jingina ma uban ɗan shi ne.
uba.
Na'am. Allah ya saka da alheri. Na'am. Sai ina jin ga wata waya ta sake shigowa. Malama Husna. Malama Husna, aje mu ta waya ba ta talabijin ba.
Hello?
Na'am, salamu alaikum. Aje mu ta waya ba ta TV ba. Akwai tambaya?
Na? Eh, ina da tambaya.
To bismillah, ita tambayar ki.
Na malam, ina wuni?
Ina gajiya malama, alhamdulillah.
Na'am, malam yana amsawa.
Ina malam fatan alkhairi.
Amin amin malama, amin amin amin.
Malam yana amsawa.
Ni tambaya na shine malam, na tambayi mahaifina ne zan je Asham.
Na'am.
To sai da na tambaye shi sai ya ce a'a kar in je. To ni kuma malam sanadiyan ban iya yin sallar tarawih a gida. Sai ka ga bacci ya kwashe ni. Shi yasa ban iya san tambaye shi. To amma an ce wani addini ne za ka iya zuwa malam duk da ya hana? Shi ne tambaya na na farko malam.
Me sababin da ya hana?
A ni dai na dai tambaye shi da ya hana dai.
Me yasa ya hana ki zuwa?
Me yasa ya hana? Tambaye shi me yasa?
To shi kenan malam, zan tambaye shi. Sai kuma tambaya ta na biyu malam.
Na'am.
Yanzu haka ina idda na ne haka. To akwai wanda yake aika na mai ake na muke mishi magana yana samar maka aiki. To sai na mishi magana ya samar min aiki, amma ya ce wai sai na tura hoto na. Sai ya ce to bari in ji malam ya halasta in tura ko kuma bai halasta ba.
Idda na rasuwa ne ko na saki? Misali.
Na?
Kina idda kika ce ko me?
Eh, ina idda ne.
Na rasuwa ko na rabuwan aure?
Na rabuwa ne.
To.
Saki nawa ne?
Shi ne saki ɗaya.
Saki nawa?
Ɗaya ne.
Kina ga wannan bai da alaka da abin da yasa baba ya hana zuwa tarawihi? To shikenan.
Tarawih ai tun last year ne ya hana, ya ce kar mu je. To ni kuma in ina gida malam ban iya yin tarawih sai bacci.
Okay. Baki na'am, na'am.
To shi ne ya ce to bari in tambaya ya halasta ko in je din?
To shi wancan mai neman hoto idan za a nemi aiki a ƙa'ida ai ko ba da baki bace, inda za a nema wa mutum aiki Idan za a cika fam ko za a rubuta mai CV, bayanin rayuwar shi, sai an nemi wannan hoton?
Eh. Eh, wasu suna sa passport haka a jikin CV, wasu kuma ba su sa passport a jikin CV.
Na'am. To insha Allah wannan ya zama fatawa da shawara, zaki ji wata shawara malam zai bayar bayan fatawa insha Allah.
Na.
To yayi, aha, to insha Allah. Bari in ƙara ƙayyade tambayar ta. Malam, kafin tambayar Husna ta shigo, akwai ɗan uwa Yahaya daga Maiduguri da yake cewa idan suna bin sallah a masallaci, karatun liman har da lasifikan baya zuwa musu, kamar lasifikan tana da ɗan matsala, loudspeaker. To sai ke cewa malam, hatta da ghairul maghdubi alaihim waladdallin, idan liman ya ce ba sa jin shi, sai dai su ji mutanen sauran mamu in suka ce amin, su ma sai su ce amin. To malam, wannan ya isar musu ko kuma dole sai sun ji waladdallin ɗin liman kana su ce amin?
Ai wannan shine asali wanda aka gada lokacin da ba speaker. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce liyal ulul alam sahu ya zamana wanda suke bi masu ilimin suke bi don su isa da saƙon da suke bayan su.
Wannan Na'am malam.
Saboda su ji ami lokacin da ba da speaker, wanda suka ji na wajen mamu su ne nasu.
Na'am.
Ko an zo ma ruku'i, in sun samu mamu suna cikin ruku'i, shi ne samu sallan da suke yi.
Na'am.
Ba lalle su ji na liman ba. Eh, ba wannan shine asali.
Na'am, Allah ya saka da malam. Wannan yarwa take cewa ta nemi izinin mahaifinta zuwa sallar tarawihi, ko in ce sun nema daga baya da bayanin ya fito, kamar ba ita kaɗai bace da sauran kannai da Allah a gida, amma bai musu izini ba. To amma kayi mata wannan a tambayan cewa ta ji me dalili, in ya so sai ta sake shigowa filin fatawa na gaba ko. To sai tambayar ta ta biyu cewa tana idda, akwai wanda yake sama wa mutane aiki, suka yi magana akan zai sama mata aiki, sai ya nemi cewa ta turo hotonta. A matsayinta na mace mai idda na saki ɗaya, ba saki ba ini ba, za ta iya tura mu wani hotonta?
Kuskure ne. Ta yi kuskure ƙwarai kuwa, ta yi kuskure.
Nan kamar bata bashi ba, tana neman fatawa.
Ita yanzu mata aure ne, har yanzu mata aure ne.
Ok, aikin makar ta yi saurin nema ta
Nemo a yi, amma shi da izinin miji.
Ok, na'am.
Yanzu ƙarƙashin aure take, shi da izinin miji da yarda miji da komai da komai.
Malam, ok,
Gaban kanta take yanzu. Ta yi na gaban kanta, tuna suke ta a idda take, ba da za ta yi gaban kanta, shi da izinin mijinta da yardansa, shi ya kamata yi wannan aiki. Saboda mu'amala zai da mijin wani ba dalila kai, zai ya zama tuhuma da abubuwan da bai kamata ba. Har yanzu in ta mutu mijin zai gaje ta, shi kuma ya mutu zai gaje ta, har yanzu aure suke. Barantana ta je ta tsara wani rayuwa wanda tana cikin idan wannan kuskure ne. Kar ta yi wannan abu.
Na'am Na'am malam.
shi da izinin mijinta.
Saboda yanayin lokaci malam, kusa anan za mu tsaya. Akwai yan uwa da suka nemi addu'o'i, haka zalika kuma bayan sanya asusun neman tallafi da aka yan uwa da yawa, musamman a wannan watan Ramadana, sun yi ƙoƙarin tallafa mu wannan tasha da abin da za su iya yi, dan abin sayan mai da sauransu, saboda muna buƙata a sa su cikin addu'o'i.
To Allah ubangiji sa gama lafiya, Allah ya taimaka, Allah sa cika da imani.
Amin. Amin ya rabbal.
Wanda su tallafa, Allah ya tallafa musu su.
Amin.
Alhamdulillah.
Allah ya saka da alheri malam, muna godiya. Yau masu kallo, abin da ya rage sai dai a rufe shirin a nan tare da yi mashi malam godiya a bisa ba da wannan lokaci da ya yi yake amsa tambayoyinku da kuke yi kai tsaye ko kuma ta kafafen sada zumunta, da yan uwa abokan aiki da suka hada da Zakariya Thani da ke ɗaukan hoto, Abdullahi Umar da ke sada da kuta wayar tarho, sai Ammar Muhammad Suleiman da ke jagorantar shirin. Ni mai gabatarwa Umar Alhaji su nake cewa kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Addinin ka kimarka, makamin kare natijarka. More sahihiyar aƙidar musulunci bisa koyarwar kitabu wa sunna. Allahu akbar, godiya ta tabbata ga Allah wanda da sahalewarsa Sheikh Abdul Wahab Abdullah, Imam Ahli Sunna wal Jama'a, ya wallafa littattafai irin su Zararren Takobi akan bid'o'in watannin shekara, fatawoyin azumin Ramadan akan koyarwar Alqur'ani da sunna bisa fahimtar magabata na ƙwarai, littafi na ɗaya bugu na 8, da takwarar littafin na turanci littafi na ɗaya bugu na 2, tarjamar Muhammad Nasir Abdullahi, fatawoyin aikin hajji da umara da ziyara akan koyarwar Alkur'ani da sunna bisa koyarwar magabata na ƙwarai, Fatawoyin falalar goman farko na watan babbar sallah da layya da sallar idi akan koyarwar Alkur'ani da sunna bisa fahimtar magabata na ƙwarai. Littafi na ɗaya, bugu na shida. Kana iya samun naka littafan a masallacin Usman bin Affan Gadon Kaya a Kanon Dabo, ko a masallacin Alfurkan da ke Nasarawa shi ma a Kanon Dabo, ko masallacin Kulafa'ur Rashidin da ke Sharaɗa shi ma a Kanon Dabo, ko ku tuntuɓe mu a lambar karta kwana domin saya a farashin sari, ko a shafinmu na yanar gizo www.tafarkintsira.com, ko a imel ɗinmu shekabdulwahab54@yahoo.com.
رياض الجنة الخضراء بهاء، قطفنا من نسائمها الثمينة. بني قومي إلى القرآن.